الرجيم. بسم الله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي مصطفى محمد رسول الإنسانية ومعلمها المتمم لمكارم الأخلاق وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 4 ga watan Ramadana, hijiriya 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan Maris na miladiyar 2025, a wannan zawiya mai albarka da ke kwarin Dangoma, Tudun Jukun Zaria, a inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata a jiya mun tsaya a cikin Suratul Baqara, aya ta 239. Insha Allah za mu tashi kan aya ta 240 ko ta 41 insha Allah. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wato ayar Allah ya ce walil mutallaqat, yana ga wato sakakkun mataye, wato matayen da aka saki, yana gare su mata'un bil ma'rufi, wato wani abin da za a ba su na wato tamattu'i na doki na wani abu abin amfani a bayan an yi sakin nan, kamar yadda muka bayani ayoyin da suka gabata, bil ma'rufi, da kyautatawa. Allah ya ce wannan abun haqqan 'alal muttaqin, wani haƙƙi ne, wani abu ne wato da Allah subhanahu wata'ala ya daura shi akan wato masu tsoron Allah, musulmai mu'minai masu tsoron Allah. A wannan ayar kusan ita take zama ayoyin ƙarshe-ƙarshe na wato maganganu akan saki da aure, tun daga can inda Allah subhanahu wata'ala ya fara magana a kai a can walil mutallaqati at-talaqu marratan, kafin nan ma dai waɗannan ayoyin gaba ɗayan da muka koro har zuwa nan, Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan lamarin aure, saboda babban lamari ne a cikin addinin musulunci. Lamari ne da yake akan gaba a cikin mu'amala da zamantakewa da ibada a cikin rayuwa. Shine sunnan rayuwa wato na hayayyafa da Allah ya kaddara sai mutane sun hayayyafa sun yi yawa, ya fidda 'yan aljanna, ya fidda 'yan wuta, ya duk irin wannan ya yi kaddarori an yi duniya. To a wannan a sunnan aure Allah subhanahu wataala ta nan Allah ya kafa ya sa wannan wato kaddaran nashi. Dan haka dole zai zama na za a ma mutane bayani komai. Dama Allah ya gaya mana ma faratna fil kitabi min shay. To dan haka shi yasa aka yi ta mana bayani akan in an yi saki, in aka rabu, in aka rasu, duk ga hukunce hukunce ga yanda za a yi a tsare, saboda a tsare tsatso, a tsare mutuncin mutane, kada jinin wani dan wani ya je gidan wani da sauransu. Duka aka sa kaddar su idda da sauransu. Aka kuma kawo yadda za a rabu rabuwa ta mutunci, ta masta abin nan, ba tare da an ci amanan wani, an ci mutuncin wani ba, ko an rabu cikin rabuwa na baran-baran ba. To a nan wannan ayar tana da sababin nuzul. Sababin nuzul din wannan ayar daga cikin wanda akwai wato lubabun nuqul fi asbabin nuzul na Imam Suyuti ya kawo a cikin shi a magana akan dalilin da ya sa wannan ayar ta sauka. Yake cewa a lokacin da Allah ya ce wato wa idza tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida famatti'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'un bil ma'ruf. Sai Allah ya ce mene? Haqqan 'ala al-muhsinin. To sai wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sai ya ce ai in na ga dama, in ahsantu fa'altu, in shi'tu la af'al, aw kama qala. Yace ai In na kyautata, tunda Allah ya ce haqqan alal muhsinina, wannan an daura shi ne ga masu kyautata, wanda yake sai ya zama cikin muhsinai. Duk da mun kawo maganganu ta'awilat na malamai da yawa akan wannan kalmar. Sai ya ce to tunda an ce ga masu kyautatawa ne, in na ga dama kenan in yi, in ban ga dama ba ba zan yi ba. Shikenan, shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayin, ya ce to walil mutallaqati, yana ga mata waɗanda aka saki. A wannan ma'anan kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ai Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyin baya duka duk inda aka yi magana zaka ji an ce a can an ce idan ba wato ba a riga an faɗi sadaki ba kuma ba a tabe su ba. A na biyun kuma an ce in an faɗi sadaki. To duka sauran sigogin da muka kawo matan da kala guda hudun nan wanda idan aka rabu yanayin yadda abin ke kasancewa tsakaninsu, to duka Allah subhanahu wataala ya ware kowanne na da nashi nau'in, amma a nan sai Allah ya dunkule. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya kawo wannan aya kenan, tunda a sauran an ware, nan an ce mai rabi ne, wancan an ce ba ta da komai, wannan an ce tana da duka, wacce aka sadaka aka faɗa kuma an yi sadaka, wato an yi saduwa na aure, wata kuma ba a riga ba a faɗi sadaki ba kuma ba tabe ta ba, aka ce ita ba komai akan ta na wato maganar sadaki ba ta da sadaki komai sai dai ta mutu. Wacce kuma aka ce a an faɗa amma aka rabu ba a taɓa ba wato sadu da ita ba, ita kuma sai aka ce tana da rabi, wancan ayan da muka wuce. To a nan sai Allah ya dunkule gaba ɗaya kawai walil mutallaqati gaba ɗaya sai aka dunkule mana, ba wai sai a waɗanda a sai Allah ya dunkule gaba ɗaya kawai yana ga masu waɗanda matan da aka saki. Ya kai ya ku mu'minai, ya Rasulullahi ka faɗa wa mu'minai kawai yana gare su, yana ga wato Allah ya hukunta wa matayensu da suka saki a kansu da su ba su tamattu'i, wato walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, yana ga waɗanda aka saki a ba su tamattu'i kamar yadda muka yi jawabi na wani abu. Wasu malamai suka ce tufafi da wato abinci ko kuma dukiya ko adadin dai wani abu dai wanda ake yi gwargwadon karfinka, gwargwadon iyawanka, kamar yadda ya ce alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, kowa zai ba da gwargwadon karfinsa. Allah ya ce mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Allah ya ce wannan tamattu'in da za a yi musu na kyautatawa ne, ma'arufi ne, ma'arufi ne, wato kyautatawa ne, wani abu ne kawai na ihsani ake son a yi a wato in an kasa kimace maimakon a rabu an rabu cikin irin wannan rashin mutunci ko wani abu, a'a ba ma maganar rabuwa rashin mutunci ba, a'a maganar ma a zo ne ma a samar da wani abu na alkhairi da za a ɗauka a bata, a rabu cikin mutunci zukata, in ma da 'ya'ya za a ce eh wallahi an rabu cikin mutunci, cikin mutunta juna. Dan haka Allah ya ce bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin. Allah ya ce wannan wani haƙƙi ne, wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai da shi da su yi, wato masu tsoron Allah. A can an ce mu'minai, me yasa in ya so ba zai ban ya so, to tunda aka ce alal muttaqina, to dama kuma taqwa kowane mumini musulmi yana fata ya zama cikin minal muttaqin. Kuma duk wani sai aka game maka gaba ɗaya muminai ne, in kai mumini ne taqi, to gashi nan haqqan alal muttaqin. Tare da maganar da muka yi na Imam Malik a baya, wanda suka yi sun fi mu sani, sun fi mu fahimtar aya, sun fi mu fahimtar aya hadisan. Dan haka a mazhaba malikiya wannan tamattu'in ba dole ba ne, muna maimaitawa, a mustahabbi ne, an so kai ka yi wato wannan tamattu'in idan aka rabu, ka ɗauki wani abu ka ba matarka, wato wacce kuka rabu ɗin nan, rabuwa na mutunci, saboda waɗannan dalilan da hikimomin da shari'a ta kawo a baya. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa mu'mini ya ce wannan haqqan alal muttaqin. Na'am.
ذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Ya ku mu'minai, Allah ya ce kadhalika, haka nan Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Mun sha maimaitawa, idan la'alla Ta zo a Qur'ani ba tana nufin wato a kokonto bane ko maybe ba has bane, ba under probability bane, a'a, yaqini tabbatarwa ne. La'allakum taqilu, Allah ya ce dan ku hankalta ko ku hankalta. Wato Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Kun ga yadda Allah ya muku magana akan sakin nan tun daga yadda aka ce saki biyu ake yi, ɗaya ake ko biyu, a idan sannan iya dawowa aka yi uku ba maganar dawowa, hatta ta kiya zaujan ghayra hudin nan, har aka zo aka gaya muku walladina yatawaffawna minkum wa yazaruna, duk aka zo aka gaya muku hukunce hukunce hukunce, hatta cewa idan mace na idda ba za a neme ta ba, kada a da aure har sai dai nuna wasu 'yan alamu wanda ba su kai ga bayyanawa. Da waɗannan ayoyin duka da wannan hukunce hukuncen da Allah ya faɗa a baya duka, sai Allah ya ce da kuma maganar da aka zo aka yi mana akan sallah duka, sai Allah ya ce to kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Haka nan ne fa, kamar haka nan ne Allah subhanahu wataala yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, la'allakum taqilun. Allah ya ce dan ku hankalta, wato dan ku yi hankali, ku san cewa lalle wato Allah subhanahu wataala shi wannan addinin da annabi ya zo muku da shi daga wajen Allah ne, kuma hukunce-hukuncen gaba ɗaya da Allah subhanahu wata'ala yake bayyana muku ba dan wani abu bane, a'a, dan ku hankalta ne, ku gane gaskiya, ku gane lamari shari'ar Allah, ga yadda Allah yake so ku bi, ga yadda Allah bai so kar ku yi, dan ku samu tsira a ranar alkiyama. Saboda abin da kai na alkhairi zaka gani, wanda kai na sharri zaka gani. Dan haka Allah subhanahu wataala yake gaya ma bayin Allah a wannan ayan, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum ta'qilun. Dan haka hankalta ake son mu lura. To haka zalika ba ma al'amuranka na addini gaba ɗaya, duk abin da kaga Allah ya hukunta, to Allah ya ajiye maka shine ka hankalta, ka tsaya ka duba. Sai ka ji Qur'ani yana ce maka, jiya muka faɗa muka ce shari'a sabanin hankali, a'a, ba sabanin hankali bane, sabanin hankalinka ne. La'allakum taqilun. Allah kullum sai ka ji afala taqilun, afala yatafakkaru, afala yatadabbaruna alqur'ana. Da me ake tadabburi? Da hankali da zuciya. To dan haka Allah ya ce la'allakum taqiluna, domin ku hankalta, ku gane ayoyin Allah da shari'ar Allah, ku yi aiki da abin da annabi ya zo muku da shi na.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الله سبحانه وتعالى يتي من زن الله يا رسول الله ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. يا رسول الله shin ba ka ga ko labarin waɗannan, wato waɗannan bai zo maka ba, waɗanda alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, waɗanda suka fita daga cikin gidajensu, wa hum ulufun, suna wato dubun dubata ko suna dubunnai, wa hum ulufun hadara al-maut. Allah ya ce sabida jin tsoron mutuwa, hadara al-maut, sabida gudun mutuwa. Fa qala lahum Allah mutu, sai Allah ya ce da su mutu, duk ku mutu. Sai Allah ya ce da su mutu, thumma ahyahum, sannan sai Allah ya ƙara rayar da su bayan ya kashe su. Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, fa inna Allah lakum fadlan 'ala an-nasi ko walakin aksara an-nasi la yashkurun. Allah ya ce hakika Allah subhanahu wa ta'ala lahu fadlin, lalle Allah ma'abocin falala ne mai girma ga bayi akan bayinsa, walakin aksara an-nasi la yashkurun. Sai dai matsalar yawancin mutane ba sa gode wa Allah, ba sa gode wa falalan Allah, su gane ta su gode mata. Wannan ayar ta sauka ne wato a gangami da wasu mutane daga cikin Banu Isra'ila wanda suka gudo. A wani kaulin wasu daga cikin mufassirun Kaman Sha'arawi ya kawo magana akan haka, ko kuma tafsirin Tabari shi ma ya kawo magana akan irin wannan, cewa mutane ne aka aiko musu da annoba sai suka fice daga garin. Wato annoba ce ta faru a gari, sai wasu suka fita, wasu suka zauna. Wanda suka zauna ɗin nan sai ya zamana suka samu matsala, duk suka halaka. Wanda suka gudu kuma sai ya zamana ba su halaka ba. To sai sauran waɗanda ba abu bai shafe su ba a cikin garin, sai suka ce to in aka ƙara samun irin wannan duk za mu gudu, tunda mun gane ashe in mutum ya gudu zai tsira. Shikenan suka da annobar ta zo kawai suka gudu suka bar garin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su ku mutu, za mu zo mu jawabi. A wani kaulin kuma aka ce a'a, mutane ne annabinsu ko sarkinsu a lokacin a matsayinsa na jagora musulmi ya umurce su da a zo a yi jihadi fi sabilillahi, sai suka gudu suna tsoron kar su mutu, suna gudun mutuwa, sai suka ce na ba za mu je yaƙi ba. Kamar yadda aka samu munafukai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke cewa ai inda sun kasance tare da mu ma matu wa ma qutilu, ko suke cewa ai da a ce sahabban nan da aka kashe a wajen yaƙi tare da annabi da sun zauna tare da mu da ba kashe su ba, da ba su mutu ba. To dan haka su ma irin wannan sai suka ce to ai ba za su je yaƙin nan ba, su kawai sai suka gudu. Wasu malamai suka ce wa ulufun da Allah ya ce kusan su, wasu suka ce 4,000 ne, wasu suka ce 70,000 ne, wasu suka ce 10,000 ne. Ala kulli halin dai dubunnai ne su suka fita suka gudu, suna gudun mutuwa akan hanyar Allah. Sai Allah ya nuna musu to bari ku gani, ashe ba guduwan ku ne zai tseratar da ku ba, a'a Allah shi ke rayawa shi ke kashewa. Shi yasa sai Allah ya ce alam tara ila alladina walam wannan alam tara din kamar irin alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Zaka ji Allah yana faɗin sai a ce mu annabi shin baka gani ba, ana nufin gani da zuciya da ilimi, labarin su bai zo maka ba. Wanka ce kai ba ga yanda aka yi kaza ba a lokacin zamanin kaza ba, alhalin baka ga wannan abin ba, ba kana nufin ya gani da ido ba ne, a'a wani alama ne. Alam tara ila alladhina kharaju min diyari, ya rasulullahi shin ba ka ga wannan ba, ba ka ga labarin waɗannan bai zo maka ba, waɗannan waɗanda kharaju min diyarihim wanda suka fita daga gidajensu ba, wahum ulufun suna dubun dubata ba, suna dubunnai. Amma me yasa suka gudu? Hadar al-maut, kawai sun gudu ne dan gudun mutuwa, suna gudun a'a bari kada su mutu, kada a zo a kashe su, ko kar su je su yaƙi dan Allah su tabbatar da ayan Allah da kalman Allah, dan haka suka gudu. Sai Allah ya nuna musu cewa to mutu zuwa yaƙi ba shi ke kisa ba, zama wato zuwa taimakon addinin Allah ba nan ne kawai ake mutuwa ba, kuma ko an je can din sai Allah ya so ake mutuwa, in bai so ba sai ka shiga cikin rukukun wajen da wato sai ka shiga filin daga ka fito lafiya lau, kamar yadda Khalid ibn Walid sahabin manzon Allah sai da ya rasu akan shimfidarsa yana kuka yana cewa ya halarci yaƙi 100,000, ya halarci wato ya koka 100 ko fiye da haka, babu wani guri a jikinsa face sai da in ka duba ko ta gaba face akwai suka na mashi, tabo na sara ko na suka ko na wani abu. Amma duk ya gama wannan yaƙoƙan shine fa ya je yaƙi, aka je yaƙi, aka gama gumurzu a yaƙin nan. Yaƙi yayi, ka san in yaƙi da yaƙi dan zamba ne, in yaƙi yayi yaƙi aka dan ja baya dan a samu a shirya a koma. Da yaƙin nan yayi tsanani, dare yayi, aka taho aka dawo baya dan a samu a shirya, a je a yi shiri mai kyau. Kawai ana cikin wannan yanayin wani hannun shi ya kuntule, wani ba kafa kafarsa, wani yana zuban jini ta wuya, wani da sauransu. Kawai Khalid bin Walid radiyallahu anhu ya ce ina ai za ka fara yaki, koma za mu. An saba in aka samu irin wannan kuɓutar ba sai an je an dan huta kaɗan, an je an shirya an wannan, ya ce a wallahi koma za a yi. Kuma yana komanda, kuma dama lokacin musulmi ba su lalace ba, biyayya ake yi.
Wa ulul amri minkum ɗin nan yana da yana aiki sosai. Kuma ulul amri din su ma ba su bace ba, ba sa bin san ransu, abin da Allah ya ce suke bi. Shikenan fa aka koma, suka mai biyayya aka koma. An ce sai da aka kashe mahaddata 70 na Alkur'ani a cikin sahabbai a dalilin wannan komawan. Wai da aka je aka dawo sai suka kai karar saudin khalifa, ya aka yi aka yi, ga abin da ya faru, ka mai da mutane, an ƙara kashe mutane alhalin suna cikin gajiya da sauransu. Ya ce da kun je abin da ya sa muka koma, kowannen ku sai ya mutu. Aka ce ya aka yi? Yake ce musu to ai a wannan a hularsa na silke, wato hularsa na yaƙi, hulan yaƙinsa ne ya faɗi, a cikin hulan akwai sirrin da dukkansu na inda sun ji. Shine yake faɗa musu akwai silin gashin manzon Allah guda uku a cikin hula. Silin gashin manzon Allah, kun san su idan annabi duk abin da ya fito cikin annabi ko kowa suke yi su karɓa. An ce ko kaki yayi sallallahu alaihi wasallam zai tobar ba ta kaiwa ƙasa, cafkowa ake yi. Yanda gola ke ƙoƙarin kamo ƙwallo haka suke ƙoƙarin kamo kakin manzon Allah. In an kamo ba wai zuwa za a zubar ba ko a goge ba, shanyewa ake yi sallallahu alaihi wasallam. Kai ko yanzu ka gaya mun duk irin kusancin da ka da mutum, in ka yau kaki kila ƙarshe dai za a ce miji da mata kila ana sumbata ko wani abu ko, to amma in kaki ne wallahi wallahi za ka ga mutum ya haɗa fuska ya yi haka. Ka gaya mun mutumin da ake shan kakin san ba manzon Allah ba, kuma ya zama waraka, ya zama dalilin tsira ma. Shafawa ake yi a kwaba a fuska sallallahu alaihi wasallam. To shi ba kwabai ba ne, shafawa ake. In ka ce kwaba ma ai kaman abu ne kazanta. To shafawa ake kamar yadda ake shafa turare, yana kanshi, yana magani, yana abubuwa sallallahu alaihi wasallam. To in yayi haski kuwa gashin nan guda ɗaya bai faɗuwa, kowanne taro shi ake, mai haski na haskowa, shi ma yana ɗiba yana sawa, su ma suna ƙoƙarin samun nasu rabon. To nan ne bai samu guda biyu, guda uku. Ashe duk wannan tsananin yaƙin da yake cin bai taɓa zuwa yaƙi ba, ba ci nasara ba. Har sai da ta kai khalifa ya sa Sayyidina Umar ya sa aka canza shi a jagoranci na yaƙi, saboda kada zuciyar mutane su fara jin dole sai da Khalid ake cin yaƙi, dole sai da Khalid addinin musulunci ke ɗaukaka. Sai da ya canza shi, yana hawa ya canza shi, ya ce ya canza shi, ya ɗaura wani. Amma ashe duk wannan sirrin nashi bayan jarumta da duka da yake da shi, ashe sirrinsa shine gashin manzon Allah da ke hulansa. Sai ya ce to gashin nan na hulan kuna ganin na bar shi a can. Aka koma sun yadda duk su kare saboda a ɗauko gashin manzon Allah guda uku. Shi yasa malam wallahi mu kiyaye duk abin da za mu yi muke tunani, wallahi ba sako-sako in dai akan mutuncin annabi a daddage kowa iya yanda za ka iya. Ko magana za ka in dai akan annabi ne, kaɗan yana su kaɗan kaɗan na su kaɗan, ka san me za ka faɗa dan ka jawo kanka. An tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Su wa'ancan ba ma suna yi da mummunan nufi ba ne, ba kuma mummunan kalamai suke faɗa ba, kawai daga murya suke yi ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan hurmar tana nan har abada, har abada. Allah ya datar da mu. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a wannan mutanen da waɗannan wato waɗannan mutanen na Banu Isra'ila sai suka yi irin ɗabi'an nan da wannan munafukan suke yi a zamanin annabi. Suka fita akan ba za su yi yaƙi ba dan Allah, suka tafi suna dubun dubata, wato su dubunnai kamar yadda muka faɗa, malamai suka faɗa, 4,000, 7,000, 70,000, 10,000 wa ma ila zalik. Amma sun fita ne don gudun mutuwa. Allah sai ya nuna musu cewa shi ke kashewa, shi ke rayawa. Fa qala lahum Allah mutu, sai Allah ya ce da su mutu, mutu. Kawai Allah ya aiko mala'ika, kawai suka ja timina cewa mutu. Wato ko dai Allah ya aiko musu mala'ika ya musu tsawa a gaya musu kawai su mutu. Fa qala lahum Allah, ai Allah ya aiko mala'ika ya ce da su, wato Allah ya sa mala'ika wato a aka yi musu tsawa suka mutu. Ko kuma a'a, Allah cikin kun fa yakunu dinsa, Allah dama kun fa yakunu ne bainal kafi wal nun, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah baya jira, Allah zai abu ba sai ya ce ma sai an shirya ba, an yi mitin ba, an haɗa wane da wane da wane, baya neman taimakon kowa. Ba kai ba ne ba in za ka yi wani alheri ko za ka yi wani abu sai ka taro wane da wane an ɗan tattauna, abu ya gagar ana ta fama ba.
Ubangiji buwaye kenan, azizun din kenan. Kawai inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai da ya ce kun, to abin ya kasance ne, fayakun kawai nan da nan abu da ya kasance kawai. To dan haka sai aka ce wasu malamai suka ce a cikin kun fayakun Allah ya ce da su kawai ku mutu, kawai Allah ya ɗauki ransu, suka mutu a nan, suka da gurguje, kasusuwa suka lalace, komai lalace. Fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum, sannan sai Allah ya raya su bayan wani tsawon lokaci. Allah dai ya nuna musu aya, ya kuma nuna musu sauran mutane cewa Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wannan a nuna ma wanda ke tunanin ba a mutuwa a dawo, to ya san cewa fa ana mutuwa a dawo, dan an ma yi gashi nan Allah ya yi akan wasu. Ya je ya karanta, wanda ma yake kokonto je ya karanta su sauran littattafan da suka zo ma kafin Alkur'ani. In dai wanda Old Testament din ne wanda ba a canza ba, to zai nuna maka cewa wasu sun mutu sun rayu, an kashe su an ƙara tashin su. Wanda suke cewa a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna aw aba'una al-awwalun. Allah ya ce kul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum thumma innakum ayyuha dhalluna al-mukadzibuna. Gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga tawbihin su, ana gaya musu cewa kaf tunanin su abin da suke yi, suke tunanin wai shin idan muka mutu za mu ƙara dawowa? To ina iyayenmu na farko mana, su wane da wane da kakanni da suka rasu, su ma duk sai an dawo da su. Allah duk ya gaya musu duk sai sun dawo, kuma duk sai an tsaye da su zuwa ranar alkiyama. Har yake gaya mana a wani aya Allah ya ce a kul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marratin. Ka gaya musu wanda ya fari dan adam tun farko, tun sanda babu, to shi zai raya dan adam din. Farko ai ba mutum, ba kashi, ba komai, aka samar da kai babu. Dan Allah dawo da abin da ake da shi ya bata, shi ya fi wahala akan koko abin da babu shi kwata-kwata aka samar da shi. Wanda babu shi kwata-kwata aka samar, to kul yuhyi allazi ansha'aha awwal marratin. Wanda ya kirkiri rai, Allah subhanahu wataala da ya kawo rai tun sanda babu ita, ya halitta dan adam sanda babu, to shine yake da ikon ya ƙara rayar da ita. Dan haka wannan aya tana ƙara nuna musu cewa wanda suke tunanin ba dawowa kawai ai in hiya illa mautatuna lula wa ma nahnu bi mab'uthina ko hayhata hayhata limatu alu, tana cewa ai kawai shikenan, aba ina ya za a ce wani mun mutu shikenan za mu dawo, ba wannan batun. Allah ya ƙara tabbatar musu a harshen manzon Allah as-sadiqul masduq cewa tabbas bayan mutuwa akwai tashi. Gashi sai aka kashe su, wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum, sai Allah ya ƙara tashi su. An ce akwai wani bawan Allah a Hizqil, wanda wasu na cewa, wasu na tunanin annabi ne daga cikin annabawan da Allah yake cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Daga cikin annabawa akwai wanda Allah ya ce ma manzon Allah daga cikin su akwai waɗanda muka baka kissa su a cikin Alqur'ani, daga ciki akwai wanda ban waƙa kissa, ban faɗa ma labari a kansu ba. Aka ce daga cikin su ne shine da ya zo ya gansu yana tafakkuri a lamarin nan, ya ga kasusuwa, ya ga abin nan. Allah ya ce shine aka ce sai irin wancan magana na wancan ayar da za mu zuwa gaba da yake cewa an na yuhi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin, wanda za mu zo mu ji shi ma wanda shi kanshi ne da yayi wannan mamakin sai Allah ya kashe shi, shi kanshi ya nuna masa aya. Yace ya Allah, yanzu waɗannan duk Allah zai ƙara tashin su. Ba akan yana kokonto ba, yana ƙara ganin girman Allah. Kamar Annabi Ibrahim ne da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, za mu zo shi ma kan ayar ko mun wuce ta, za mu zo kanta. Qala anna awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace Allah ya ce baka gamsu ba ne ya Ibrahim? Yace a ya Ubangiji, a zuciyata ta ƙara kwantawa, aya nake son ƙara gani a lamarin kan ƙara ganin girman ka, yanda irin yanda kake raya matacce ka kashe rayayye kamar ka ƙara dawo da shi. Aka mutu shi ya je duk abin da aka yi ɗin nan na tsuntsaye, ya kamo tsuntsaye ya daka su yi aka abin nan wawwatsar da abubuwan, aka daura wasu can kan duwatsu, haka dai da ƙarshe zo ya kira su suka dawo, Allah ya raya su a gaban shi yana kallo. To shi ma wannan Izqil sai ya zo, wasu kuma suka ce annabi ne, wasu suka ce a'a wani ne daga cikin khalifofin bayan da suka zo bayan Annabi Musa alaihi salam. Shine wannan haka sai Allah subhanahu wataala ya tayar musu da wannan mutanen kuma ahyahu kenan.
Allah ya ce inna Allah la fadlin ala nas, hakika Allah mabocin falala ne ga mutane, wato Allah mai falala ne ga mutane, Allah mai tsananin rahma ne da baiwa da kwararar da albarkatunsa da agajinsa da taimakonsa da rahmarsa ga bayi ta ko'ina. Walakin na aksaran nasi la yashkuru, sai dai yawanci daga cikin mutane ba sa gode wa Allah, ba su san su gode wa neman Allah ba. Wasu malamai suka ce anan ana nufin akan su ɗin nan da aka tashe su, tunda sun butulce kuma an tashe su, to Allah subhanahu wataala da ya tashe su sai ya nuna musu aya. Da ya ga dama shikenan ai ya halakar da su kenan, amma sai ya ƙara tashin su saboda rahama da tausayi. Wa kana Allahu bikum rahima, wa kana Allahu bikum rahima. Wallahi din lalacewanka Allah yana son ka, Allah shi ka, Allah yana son ka shirye ka. Wato bayan Allah ko shi yasa ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Duk abin da za ka yi kai ta kanka, alaikum anfusakum. Wallahi ka ga mutum, kar ka raina mutum. Walakad karramna bani adama nan da Allah ya ce yana nan fa har duniya ta tashi, dan adam dai dan adam din ne dai, duk lalacewan shi to kawai dan adam musamman musulmi mumini ka bar shi kawai, ka bar shi tsakanin shi da Allah, kai dai kai ta kanka. Kada ka ga mutum a kai Qur'ani kake fassarawa ko kake jan baki, ko a'a kai ne wato ladanin ango, ko kai ke irin wannan ayyukan, ka dinga ganin kafi kowa ko kafi wani ko kafi wani wanda ke aikin wani aikin da bai kai wannan ba. Allah shi kadai ya san nagari, shi kadai ya san wanda inna akramakum indallahi atqakum, tsoron Allah ne kawai. Kuma baka isa, kuma annabi ya sai aka samu abin nan, annabi ya ce mana hadisi ya zo, annabi ya ce mana attaqwa hauna hauna, ya ce tsoron Allah a nan yake a ƙirji. Dan haka Allah subhanahu wataala wannan ayar sai ya ce mana inna Allah lahu fadlin ala nasi, lalle Allah mai tsananin falala ne ga mutane. Tabbas Allah mai tsananin mai falala ne ga mutane, wato akan mutane a cikin komai da komai. A nuna maka cewa wato komai da kaga kanka a cikin falalan Allah ne. Akwai wani mu a nan wajen wanda sai da ya ba Allah wani abu sannan aka halice shi cikin falalansa ne. Akwai wanda an ce fa a cikin gudan wannan dugo ɗaya na mani akwai miliyoyin halittu wanda kowanne ɗaya zai iya zama ɗa ko ya, amma duk aka halakar da su, kai aka bakka kai isa inda zaka zama ɗan adam. Me ka ba Allah? Falalan Allah ne a gare ka. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin Allah akan mu in za mu shekara dubu muna irga su ba mu iyawa. Allah ya ce walakin aksaran nasi la yashkuruna, sai dai yawanci daga cikin mutane, yawa daga cikin mutane, da yawa da yawa ba sa, sai aka ce maka aksaran nas, yawanci mafi yawancin mutane ba sa godewa ni'imomin Ubangiji. La yashkuru, ba ma godewa ni'imomin Allah. A wannan gaba, a daidai lokacin da kake ganin matsalolin, wato tunda na gane wannan na dan samu sauƙi a rayuwa. Kai ma ka gane wannan, in ka gane to ka riƙe da kyau. Duk sanda wani abu ya dame ka, duk girman abin, to ka zauna kai nazari. Ba kana tunanin Allah ya kama jarrabawa ba ne? To kai nazari kuma ka ga wasu ni'imomin da Allah ya baka kuma da yawa, wanda in ka irga su wallahi ka ji na rantse maka, in kai ne wanda wato waliyin waliyai wanda aka fi kowa, aka fi masa jarabawa akan kowa. Na kawo kalmar waliyi ne saboda mafi kusa da Allah, ana kyautata zaton cewa waliyan Allah bayan Allah su ne wanda suke kusa da Allah. Wato to su Allah ya fi jarabta. Ashaddun nasi balan al-anbiya, haka annabi ya ce. Summa al-amsal fal amsal. Wato waɗanda Allah ya fi ma jarabta, ya fi jarabtar su, su ne annabawan Allah. To haka wanda suka fi kusa da su, haka iya kusancin da kaga Allah iya yadda zai dan jarabce ka ya baka. Ashe Allah ya baka ba jarabta ma, ashe ba soyayya ba ne. Ba ku ga matar da aka zo wajen annabi ana yabawa ba, aka ce ai ban taba ciwon kai ba, ban taba kaza ba, annabi ya ce baya su, annabi kawai ya kauda kai. Annabi ya kauda kai. Da suna ganin za su yabe ta ne, wai su ce a mutumin ai mutuniyar ai lafiyayya ce, mutuniyar Allah ce. Aka ce ko ciwon kai ba ta yi, annabi ya kauda kai.
Ashe lokaci zuwa lokaci a ɗan in nan shekara ɗaya ban da yi ko ciwon kai sai ce kai anya akwai matsala. Dole sai an dan sama, ba wai ina nufin kuma shikenan ka zauna da lafiya ba kai ba na Allah ba ne, a'a. Ana nufin ko ta ina sai Allah ya jarabce ka, wani a 'ya'yansa, wani a dukiyarsa, wani a komai, a mu'amala da mutane, duk wanda suka yi da shi sai ya cuce shi ko ya wani abu, wani kai, wani a mabiyansa, wani a 'ya'ya matansa, wani duka dai irin kowa da irin yadda Allah zai masa. To duk sanda ka samu kanka cikin irin wannan ko, to ka zauna ka duba wasu ni'imomi kuma da Allah ya maka. In ka tuna su ka duba su da kyau ko, za ka ga wannan abun duk girman shi sai ka ga ya dawo dan kaɗan a idonka, sai ka zama mina shakirina, sai ka zama ka fita daga cikin waɗanda aksarun nasi la yashkurun. To a wannan Allah malamai suka ce ko dai su waɗanda Allah ya kashe ya tashe su ɗin nan, rahaman Allah, falalan Allah babba ne a kansu, amma mutane da yawa ba sa godiya. Ko kuma a'a, umuman gaba ɗaya, dama al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, ana lura ne da umumin gaba ɗaya ne abin yake lura yake ɗauka. To a cikin abubuwa gaba ɗaya ake nufin mana cewa Allah mai rahama ne, mai gafara ne, wato mai tsananin bai kwarara bai ne akan mu, amma ba ma godiya. Sai kaga mutum wani dan abu ya same shi ya ta iya, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu khairu manu'a. Dan adam haka Allah ya yi, akwai raki, in wani abu na alkhairi ya same shi sai ya gum. Mutum zai samu riba so dubu kaza ba za ka ji ba, amma da ya samu asarar ₦100 zai ta cewa wallahi kayan nan asara suka ba mu, ai wallahi ai kaza, kasuwan nan sai a hankali. Yana bayi so nawa bai taba godiya Allah ba, ya zo kai wani wallahi yau na samu riban kaza, alhamdulillah, ga wani abu nan kai maka wannan baya wannan, amma wani abu na faruwa zai ta yayatawa. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, mafi yawancin mutane sai wanda Allah ya tsare. To shi yasa Allah ya ce walakin aksar nasi la yashkuruna. To duk sanda ka samu kanka cikin matsala, to ka je ka tsaya ka nan kuma ka gani, sai ka ga cewa ni'imomin da Allah ya maka sun fi matsalolin da wasu abubuwan da ya saka a ciki, wanda in ka yi haƙuri ɗaukaka ne gare ka. A lokaci yayi, don haka za mu tsaya akan wannan ayar. A wannan ayar daga cikin abubuwan da za mu koya a ciki bayan waɗannan da muka faɗa a baya, akwai kuma hadisin manzon Allah da yake nuna cewa idan ana annoba a gari karkace, idan ana kana ciki kuma karkace za ka gudun muƙaddaran Ubangiji. Misali ana wani abu ka ce kai misali kawai yanzu sai a ce wannan yanayin da ake cikin Najeriya ga abubuwa, kawai sai ka ce kai ka gudu ka bar ƙasar, kawai kai ka tafi inda za ka samu sauƙi, inda kawai can ne mafita, kawai kai baka ɗauka cewa Allah ne ya kawo ba, ka zauna an yi gwagwarmaya da kai ba, an gyara ƙasar ba, ka ce a'a kai ka bar su da matsala. Sai Allah in ya ga dama sai ya nuna ma cewa to bari ka gani. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sai ka je ka haɗu aran gama za ka yi da mutuwa. Ka gane mumuni so ake kowane yanayi kake kawai ka dogara ga Allah, ka gane ba mai yi sai Allah, ba mai hana sai Allah. Rai mutuwa a ƙara nuna maka tsantsan tauhidi a wannan ayar, cewa ba wanda ya isa ya kashe sai Allah, ba wanda ya isa ya raya sai Allah. Inda annobar ke kashewa ko iya guduwar ko fita daga wajen shi ke tseratarwa da ba su mutu ba, amma sai Allah ya ce musu mutu, thumma ahya'u, Allah ya dawo ya raya su. Dan haka a nuna maka cewa a hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ana annoba kana waje karkace zaka gudu, ka natsu. Ko yanzu ake so da yawa an samu sai kaga ana crisis, wanda ya ƙoƙarin fita da gudu a garin sai kaga ta ritsa da shi a hanya ya halaka, ya saba wa koyarwar annabi. Sai kaga musu so da yawa a gama rigima a cikin gari, a gama abubuwa, wani na nan ya laɓe a wani wuri saboda ya yi koyi da abin da annabi ya ce, sai kaga har a gama ba a same shi ba, ba abin nan ba, ya tsira, sai ya fito lafiya la. A ce kuna cikin gari kaza, a ce wallahi muna ciki, duk abin nan da ake yi muna ciki. Allah ya kare shi saboda ya bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan daga cikin yana cikin abubuwan da za mu koya a wannan ayar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa azumin mu da ibadun mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikhlasi a cikin lamarin mu. Allah ya kawo mana sauƙi, ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب وفقنا لإخلاص نية بقول وفعل واختم عنا بالإيمان. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عن سيئها إلا أنت يا رب العالمين. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تقنا، وعلى الإسلام والإيمان كاملا جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين.